Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, a gurguje za mu yi magana akan wani zalunci da ake wa zawarawa a wannan zamanin. Bidiyon nan kai tsaye zuwa ga iyaye ne, Allah ya sa ya je inda saƙo ya kamata ya je. Ko shakka babu, iyaye suna yin wani abu wanda za su tsaya a gaban Allah ya tuhume su akan wannan abu. Lokacin da yarinya tana budurwa, a ƙasar Hausa muna ɗaukan duk ɗawainiyarta a matsayinta na 'yanmu, mu ne za mu yi mata komai. Amma in dai kika yi aure kika dawo gidanku, to iyaye sun manta cewa yanzu ma haƙƙin kula da ke ya dawo kansu. Duk bazawarar da kai magana da ita za ta gaya ma ba a iya kula da ita a yi mata komai yanda ake mata lokacin da tana budurwa. Kaga me ake nufi? Yanzu tunda ta taɓa yin aure, to fa yanzu cin gahin kanta take, duk da ba ta da aure yanzu ba ta matsayin a kula da ita, ta kula da kanta. Za ka samu a saki mace ta dawo gida da 'ya'ya biyu ko uku, amma a wannan gidan da ita ake kokawar abin da za a ci a riƙe, saboda ita ma tana da yara, ko tana sana'a ko ba ta sana'a. To kaga wannan baka tambayan maya aka yi ta lalace. Wannan 'ya'yan ɗayan biyu ne. Shari'a ta ce miji ne zai, ubansu ne zai riƙe su, ma'ana zai ɗauɗawane su, suna hannunta, amma shi zai ɗawane su. In ba za ku iya ba, ku yi ƙararsa. Amma bayan da za a yi ƴarka aurenta ya mutu ta dawo gida ta zauna, kamata ya ce duk abin da ka san kane mata tana budurwa, ₦50 in tana buƙata kai zaka bata. To in ta zama bazawara ma, kamata ya ce ka gane haƙƙinta da nauyinta ya dawo kanka. Saurawa sun rasa wannan abun. In dai auren ki ya mutu kika dawo gida, zaman wulakanci zaki. Iyayenki ne mahaifa, amma wai ba za su kula da ke yanda suka kula da ke kafin ki aure ba, tunda ke yanzu bazawara ce. Wanda bazawaran nan ta fi hatsari wajen a kula da ita ma fiye da budurwa. Kowa ya san wannan. Yasa hukuncinta ma ya fi tsanani in ta aikata wani laifi na zina, saɓanin budurwa. Amma sai ka zo ka samu ƴarka a gida, ita take wani wai buge-buge take yi. To me buge-buge kamar yaya? Dole ne lokacin da ƴarka ta zama bazawara ka gane cewa yanzu nauyi ya dawo kanka, ka kula da ita. Duk ba shi ba ne ba, sai su tafi Saudiya neman kuɗi, sai ka ringa zagin su kana ce musu karuwai. Wata wallahi aurenta ne ya mutu, shi yasa ta tafi Saudiya neman kuɗi. Kuma in ta tsaya a gida wulaƙanta ta ita da 'ya'yanta. To dan me ba za ta tafi ba? In ma mai take yi a Saudiyar, ka sani kai din kana da commission a ciki. Ina ta ce gaskiyar magana. Ko kuma ga bazawara tana yin wani abubuwa a gari, ba a kula da ita a gida.